Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Amurka a wannan lokaci. Inda za ku ji cewa shugaba Trump a karo na uku ko in ce ya ƙara wato nanatawa domin tabbatarwa da wato ƙasashen da ba su aminta ba irin ƙasar Masar da kuma wato manya-manyan ƙasashen duniya akan ƙudurinsa, wanda Trump ɗin a wannan lokaci ya ƙara tabbatarwa da wato waɗannan ƙasashe cewa ba zai yi amfani da wato sojojin wato ƙasar ta wato Amurka ba domin tilasta Falasɗinawa wato don tashin su daga wato Gaza. Wanda idan baka manta ba, ka san cewa shugaba Trump a yanzu haka yana so ya kwashe wato Falasɗinawa sama da mutum miliyan 2 daga wato birnin na Gaza domin wato kakkasa su zuwa ƙasashen Larabawa da kuma wato ƙasar wato Masar. Sai dai ita kuma ƙasar Masar ɗin a wannan lokaci ta tabbatar da cewa ba za ta yarda da wannan ƙuduri da Trump ɗin ya zo mata da shi ba. A Najeriya ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa kenan akan batun wato kidnapping, wanda yanzu haka aka sace babba daga cikin wato hukumar NYSC a wato ƙasar ta Najeriya. Wanda irin wato sace-sacen da ake yi a kafatanin ƙasar Najeriya ba wai iya talakawa ba a yanzu haka, har wasu wato manya-manyan ana iban su, wanda duk hakan yana faruwa ne ba don komai ba sai illa wato don taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Duk da mai sauraro idan baka manta ba, a wannan sati ne shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ayyanarwa da wato jami'an tsaron ƙasar na Najeriya wato sojoji na ganin wato su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin wato tabbatar da wato ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar da ake ƙalubale a kansa. Wanda ka san cewa a yanzu a Najeriya ba abin da ya fi tashin hankalin wato talakawa kamar wato batu akan tsaro, domin 'yan bindiga na kai wato hare-hare a ƙauyuka da dama da kuma birane, wanda kuma ana kai wannan harurrukan ne domin wato ƙin zaman lafiya da wato su kansu 'yan bindigar ba ƙauna suke ba. Da ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma wato hana manoma nomansu a wato ƙauyuka da dai irin matsaloli da ke faruwa a wannan lokaci a kafatanin Najeriya, wanda hakan ne sa wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke ganin cewa wato babban jam'iyya mai mulki ta APC ba fata mulki ba fata wato abin da ya kamata a kafatanin ƙasar ta Najeriya, duk da wato gwamnatin ta Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu na bayyana wa babbar jam'iyyar mulki, babbar jam'iyyar wato ta adawa wato ta PDP, a koda yaushe wato jam'iyya mai mulki ke nuna mata ita ce ke gyara ƙasar a wannan lokaci. Masu sauraro dai, kada ka manta idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda wato su ma babbar jam'iyya wato ta APC ke ganin cewa jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ta wato lalata ƙasar ta Najeriya. Idan kuwa wato muka koma ƙasar Amurka, kawo har yanzu Trump bai haƙura da wato kwashe Falasɗinawan daga yankin na Gaza ba, duk da wato irin umarni da kuma rashin goyon baya da Trump ɗin bai samu ba a wato ƙasashen duniya. Wanda kuma ƙasashen suna nuna dalilinsu na cewa babu shakka idan aka bar Trump ɗin ya ce zai kwashe wannan Falasɗinawan, to fa babu shakka fa rikicin da ke tsakanin Isra'ilan zai iya dawowa a wannan lokaci, wanda ka san cewa Kawo har yanzu ana ta wato tattaunawa tsakanin wato Isra'ila da kuma Falasɗinu domin wato tabbatar da wato daidaito na wato zaman lafiya a yankin Gazan baki ɗaya, tsakanin wato hare-haren da suke kai wa junansu tsakanin mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda mai sauraro dai muna so mu ji ra'ayinka kan irin abubuwan da ke faruwa da kuma wato akan batu na shugaba Trump, wanda mai sauraro, me kake tunani game da wato wannan abu? A nan dai muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto namu, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.